Every suspect is innocent until proven guilty by the court. To, no suspect should be tortured or killed. Kada ka daki mutum wani ka kama shi da ƙwaya, ka kama bugu, a ƙarshen bugu har mutum ya je ya nakasa, case ya lalace ai. You can only try a suspect if he's alive and healthy. Amma da ka ga mutum a bugu bugu, ai an wuce wannan zamanin. In ka samu mutum da facts da evidence akan shi, ka gama da shi. Ba ka buƙatar wani harassment, ba ka buƙatar bugu, saboda akwai limit na human na kai a matsayinka na ma'aikaci, akwai inda za ka tsaya. To, force should only be used when necessary. In kana buƙatar a yi amfani da ƙarfi, sai in kana cikin haɗari. Mu da aka gaya mana kuma that force must cease immediately in ka biya buƙatanka. In wani yayin ƙoƙarin zai soke ka da wuƙa ne, ka buge shi, in ya faɗi magana ta ƙare. Kar kuma ka bi shi ka ɗauki wuƙan ka soke shi, a ɓaci. So sai an yi haƙuri, don kai ma'aikaci kullum kana nan ana zunguranka ne, ana tsokananka, abu kaɗan zai sa ka fusata. So sai an daure, an yi haƙuri, abu a hankali, a kai zuciya nesa. To, sannan idan ka yi transferring mana case a matsayinka na jami'i na ɗan sintiri ka zo, to fa muna da ƙa'idoji da ya kamata kowa ya san da su. Akwai abin da muke cewa arresting officer, akwai kuma wanda yake witness. In ka kawo mana mutum mai laifi da ƙwaya, za mu kai shi kotu ne. Misali, ni bana nan, kai ka kama shi. Kai da ka kama shi, kai ne kaɗai za ka ba mu shaida cewa lalle na kama shi. So za ka ba mu statement. Kada ka kawo mana transfer a ce ka ba statement kuma ka ji kamar an matsa maka, kamar an so a takura maka, kai abin da baka so. In dai muna so mu yi nasara, in aka yi arrest, duk wanda ya kawo mana arrest, to zai muna fuskantar babban barazana daga ɓangaren ƙwaya, shaye-shayenta da kuma fataucinta. Kuma ya kamata mu yi synergy. Mai gida ya ce in ƙara jaddadawa cewa gwargwadon goyon baya da muke samu daga wajen 'yan sintiri a Adamawa, mun gode, amma muna buƙatar a ƙara. Muna buƙatar a ƙara saboda Adamawa tana local government guda 21. A guda 21 nan, mu NDLEA muna da area commands guda bakwai. Muna da ɗaya a nan Gombi wanda ya covering ɗin Song, Gombi da Hong. Akwai ɗaya a Mubi wanda ya covering ɗin Mubi South, Mubi North ko sai Maiha. Akwai ɗaya a Michika ko wanda ya covering Michika da Madagali ko. Nan Numan akwai ɗaya, Numan, Lamurde, Demsa, Guyuk, Shelleng. Sannan in muka tafi nan akwai Jada Area Command, Jada, Mayo Belwa, Ganye, Toungo. Sai nan Fufore, ita ce kadai muke da ƙwaya ɗaya. Sai kuma nan headquarters. Kaga muna da buƙatar goyon bayan ku saboda ba mu da manpower da za mu covering ko ina gaskiya a wurare bakwai ɗin nan. So duk inda ma'aikatanmu suke, idan muka nemi goyon bayan ku, ku kuma ku taimaka ku ba mu. Ba ni ne ba, akwai area commanders ɗinmu za su iya neman section head naku ko ina su nemi taimako a ba mu saboda mu taimaki al'umma, mu yi aiki ƙasa gaba ɗaya. Na gode. Ba damuwa, akwai copies na kawo muku.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Kafin ka zauna, za mu a madadin shi shugabanmu na ƙasa, Commander General Usman Muhammad Jahun.
Na'am.
Mun yi alkawali cewa za mu kai saƙonka kuma za a taimaka ka samu mutane mu su yi aiki tare da kai.
Alhamdulillah, to na gode. Zan kai sako wajen mai gida kuma kamar yadda ka gaya min ɗin nan. Eh, na gode sosai. Madalla. Akwai copies kuna so.
Say no to crime.
VGN.
Say no to crime.
Muryan yayi kaɗan. VGN.
Ana iya raba wanda yake so samu copy.
Abubuwan da ya faɗa, kar a faɗi magana koma baya ko saɓanin abin da ya magana a kai. An gane? Akan abubuwan da ya muku lacca akai gaba ɗaya, akwai wani abin da mutum yake buƙata ya tambaya, Za mu samu mutum guda biyar su yi tambaya. Na farko can, me tambayar ka?
Na gode. Harin godiya.
Ka faɗi sunanka da inda ka. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Duk wanda ya miƙe ya faɗi sunansa da inda ya fito, sai ta tambaya kai tsaye, tambaya kai tsaye, ba kewaye kewaye. Bismillah.
Sunana ne Zabos daga Numan. Ni mutumin Imbo.
Ci gaba.
Zan fara godiya, gode ma mamanmu, domin a Hausan da oga ya faɗa. Ya ce wani ya son mace, wani in yana son ta akwai matsala. Akwai sai na ce na gode masu, suna fahimtar da mu, mu fahimta ne. Kuma duk magana nake yi nan tsakaninmu, ku saurara da kyau.
To, mun gode.
Gaskiya ne, in kana son mace, wani ya nuna yana son ta. Amma mu a nan, ni aifuwa ni dan biyu ne. Wayanda suka zo da uniform nan a cikin mu, ka ce asirinka, ni na fita daga cikin mace ne. In an turo ka domin ka san me yake yi nan, ka je ka gaya musu akwai wayansu a cikin wayan nan wayanda iPhones daga cikin mace ne, sun san ku, kallon ku ake yi. An zo da sabon uniform irin namu, za ku je ku yi barna a bata mana suna. Ba ma son wannan. An turo ka, ka koma ka gaya ma wanda suka turo ka. Manyan nan da suke mana magana, su muke sauraron su.
Mun gode.
Koma da abin da ka kawo daga nan.
Mun gode, mun fahimci sakonka, mun gode. Zauna, mun fahimci sakonka, mun fahimci sakonka. Sai suna da inda ka fito da tambaya kai tsaye, tambaya. Ku saurara da Allah.
Ni sunana Nimfas John, daga Ngurore na fito.
Ina provost ne?
Ni tambaya na shine, an yi magana akan cewa idan ka kama mai laifi, idan ka kai wurin da ya dace ka kai, idan an je an hukunta shi, shi mai laifin yana zuwa ofis ya zo ya ba da kuɗi, sai a gaya masa sunan wanda ya cunin. Irin wayannan ya za a yi?
Ka fahimci da mai ne. A bara amsa, sai mu tambaya, amsa mishi, sai mu yi
To, kasan akwai ka'idoji wajen handling na informant.
Ya hannu maka.
Akwai rules and regulations, do's and don'ts. Gaskiya ne, akwai wasu ma'aikatu da in mutane suka je suka ba su information, bayan sun gama aiki sai a dawo a ce ai wane ne ya baka, ya ba mu labari muka kama ka. Ana yi, amma mu ba ma yi a NDLEA, ba ma yi. Duk kuma wanda ya yi a bakin aikinsa. Saboda haka in za ka ba mu aiki, ka zama na protection of informant shine number one priority namu. Dan ana yi din kuma duk wanda ya yi, ya yi endanger life na informant. To ya za ka samu aiki? Kuma akwai mutane da yawa suna mana complain irin wannan: ai na je wuri kaza, ba zan iya faɗan kowa ba fa, ka gane ku ba, I don't want to mention names, na je na ba da information wuri kaza. Ko jiya wallahi akwai wanda ya gaya min haka, jiya jiyan nan ya ba da information, an kama kaya, kuma daga baya aka zo aka gaya wa wanda ya ba wa aikin cewa ai wane ne. An je an kore shi daga garin. He has to run leave town. So a wajen mu kada ka expecting wannan. In za ka ba mu aiki, ka ba mu, kaka ji komai, ba ma yi in Allah yarda.
To idan za ka ba da labari, ya ba da tabbaci, kar ka ji tsoro, kar ka ji fargaba, ba za a bayyana ka ba. NDLEA ba sa haka.
Ba damuwa ai.
Bismillah, bari wancan ya tambaya. Ku ya haƙuri, ku ya haƙuri, wancan na sama. Bismillah.
Na'am.
Volume da ƙarfi.
Za ka yi na ji kace idan an kama ɗan drugs ba za a kama shi ba.
Eh.
To, yanzu mutum ya zo a su sun gani kowa kome ko ta ina.
Na?
Wato SS nan suna sa ido ko ta ina.
Haka.
Yanzu kana zuwa inda suke a shan kwayan nan.
Eh.
To, sai suka tashi da gudu. Kai kuma sai ka tashi kana bin su da gudu. In ka kusance shi, in ka ba shi ko kafa ya faɗi. Wannan ka yi da ka kama shi, ka yi laifi ko ya?
Ba ka yi ba. Shi yasa aka mu ma muna da bindigogi. Shi yasa mu we are armed, kuma an yi training namu.
A shi na fara vigilante wanda
A na ai kuma in ka lura a kore a cikin takardar an ka karanta, eh? Use of force.